Assalamu alaikum jama'a, a yau nan zamu tattauna daga batu akan abubuwa da dama. Na farko shine, shin kana da labarin Vinicius Jr ka iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan an gama World Cup? Menene gaskiyar wannan al'amari? Nico Paz na dab da dawowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai dai kuma akwai wasu ƙananan ƙananan ƙalubale. Mbappe na kitsa wani tuggu ta hanyar tunzura Florentino Perez game da batu akan ɗaukar ɗan wasa Michael Olise. Me ke faruwa ne? Barcelona na neman Oyarzabal a takar Real Sociedad. To ya batun ɗan wasa Alvarez ɗin? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa kan abu da zamu tattauna kenan game da batuwa kan shirinmu na yau. Like, comment, share da kuke mana a koda yaushe, idan ta kama ka danna alama follow idan wannan shine farkon zuwan ka wannan shafi. Sakamakon haka shi ke baka damar samun labaranmu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Ta bakin Bahaushe ya ce menene haɗin biri da gada? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar da kuma kishin kishin ɗin gaske cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son karkata akalata zuwa batu akan sauka daga lissafin ɗan wasa Julian Alvarez. Menene dalili? Kamar yadda jaridar Score 90 da kuma wasu manya-manyan jaridun kafafen yaɗa labaran ƙungiyar da kuma sauran dai kafafen yaɗa labaran ƙwallon ƙafa. Lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kalli kwazan ɗan wasa Oyarzabal, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad wanda yake taka leda a daidai wannan gaba a ƙasar Sifaniya, wanda akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya sungumasa. Babbar tambayar da ake shine, to ya batun ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez ne? Muna nan dai mun kasa kunne, za mu ji yadda tsarin tafiyar lissafin zai kasance. Shakka babu za mu iya cewa tarihi ka iya maimaita kansa, kamar yadda ɗan wasa Bellingham ya zama ejen ɗin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold har ya karkato sa a wasan ƙasa da ƙasa na Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ikon Allah. To tabbas akwai yiwuwar fa lissafi zai iya maimaita kansa, sakamakon a daidai wannan gaba ɗan wasa Kylian Mbappe a wasan da suka fafata, za mu iya cewa na kwanaki 3 ne ko kuma 2 da suka gabata, lissafi ya tabbatar da cewa an yi magana da shi da 'yan jarida, ya tabbatar da cewa shi fa babban burinsa fa shine ya buga wasa da ɗan wasa Michael Olise, sakamakon tabbas ɗan wasan ya san motsin sa. Mashakka babu yana jin daɗin matuƙar buga ƙwallo da shi, kuma shakka babu ɗan wasan yana da mu'amala mai kyau, gashi ba shi da selfish kuma baya da faɗace-faɗace. Wani shakka babu zamu iya cewa daidai wannan gaba Florentino Perez fa Kylian Mbappe ya fara tunzura sa, wanda zamu iya cewa daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta tabbatar da cewa sai fa an yi breaking ɗin record ɗin na 222, bi ma'ana na siyan Neymar Junior daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa PSG na euro miliyan 222. Shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern take so a kai wannan mataki. Wanda zamu iya cewa daidai wannan gaba akwai yiwuwar tsoho fa ka iya buɗe bakin banki domin shararo wannan kuɗaɗe dangane batu akan mallakar ɗan wasa Michael Olise. Shin ya kuke ganin tsafin zai kasance? Shin kuna gana fitar da wayannan kuɗaɗe a sai shi ko kuwa? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta saka Como a cikin tarko, ta tabbatar da cewa a daidai wannan gaba, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kunna batun dawo da ɗan wasa Nico Paz akan buyback ɗin nan na euro miliyan 10. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sake jaddada batu akan ɗan wasan cewa tabbas kafin ranar Litinin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ta sai ɗan wasan akan euro miliyan 60 na dindindin. Idan ba haka ba ɗan wasan zai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda kuma adadin kuɗin sa zai haura darajar euro miliyan 60 kamar da lissafi ya tabbatar. Amma shin kai menene ra'ayinka da kuma target ɗinka game da batu akan ɗan wasa Nico Paz? Bayyana mana ra'ayinka. Taimako ɗaya, ƙwallaye guda uku, man of the match guda uku a wasa uku da aka fafata a wasan World Cup ɗin shekarar 2023. Tabbas ɗan wasa Vinicius JR ya cancanci a jinjina masa. Wannan wani irin performance ne? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna alfahari game da batu akan ƙoƙarin da ɗan wasan yake a daidai wannan gaba. Amma kuma ba a nan take ba, an danne gudari kai. Lissafi ya tabbatar da cewa fa akwai babbar kura wanda tabbas zamu iya cewa tun talata take shekarar 2025 wannan ƙurar take. Game da batu akan shi fa ɗan wasa Vinicius JR yana so a saita masa albashinsa ya zamo daidai da ɗan wasa Kylian Mbappe akan batun euro miliyan 30 kamar da lissafi ya tabbatar. Inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bayyana batun cewa tabbas ba za ta yadda ba. Tun daga nan fa lissafi ya tabbatar da rigima ta fara faruwa, inda ɗan wasan ya bayyana batun cewa shakka babu inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta yadda ta amince ta cika masa wannan buri nasa, to shakka babu zai bar ƙungiyar nan take kamar yadda lissafi ya tabbatar. Ana ganin kamar wasa da wasa ne. Lissafi ya tabbatar cewa har yanzu fa ɗan wasa Vinicius Jr fa kwata kwata fa bai fayar da ba ya amince, wanda shakka ba za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wataƙila akwai ta bayan fage ta ƙara masa euro miliyan 2 ne ko kuma 3 ne zuwa 5, wanda dai zamu iya cewa to tabbas in dai bai yadda ba to ƙungiyar za ta sa shi a kasuwa ta sayar da shi. Shin ya kuke gani? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta cika wannan kuɗaɗe ya zo kan kankar ɗan wasa Kylian Mbappe ci gaba zama, ko kuma a sallame shi ya tafi? Bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kada dai ku manta, YouTube channel ɗinmu tana nan tana jiran ku, wanda nan ba da jima ba za mu fara ɗora labarai masu zafi wanda za su kai kimanin mintuna 15 har zuwa 20. Wanda shakka babu za mu iya cewa fa akwai labarai masu zafi. Bayan nan kuma kada ku manta da wannan ingantacciyar datar wanda nake amfani da ita domin bazo muku tsarin tafiyar lissafin. Gata nan na ajiye ta a comment section, ga link ɗin nan sai ka taba zai kai ka har Play Store, ko kuma ka shiga Play Store ɗin kai searching ɗin Kunya Data. Mun gode.